Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da tashar NTA Hausa, tasha ta 165, take kawo muku shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa a kowane mako a daidai wannan lokaci, wanda ni Aisha Abubakar Muhammad zan gabatar. Shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa shiri ne da yake tattaunawa da manyan jami'an 'yan sanda daban-daban da kuma masu ruwa da tsaki a kan harkar tsaro a ƙasa. A wannan makon shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa ya samu baƙuncin Alhaji Abdul Hassan, wanda kuma shine shugaban kwamitin PCRC na jihar Kaduna. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa.
Mai duka dai.
Mun gode Ara mana lokacin ka domin mu tattauna.
Na gode. To, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ciyaman PCRC jihar Kaduna, menene ayyukan PCRC?
To, ita wannan ƙungiya ta PCRC an kafa ta kamar shekara 36 da suka wuce. Lokacin 18 AN yana Sufeto General. Kuma tunanin kafa ta ya taso ne a ganin cewa ya kamata a samu kaman cikakken hulɗa tsakanin mutane da 'yan sanda ta fannoni da yawa. Na farko, yadda mutane ke kallon ɗan sanda a wani mutum ne wadda yake kamar abin rashin yadda ko abin kyama. Ba a kallon shi akan mutum ne da ke taimakawa don a tabbatar da doka da oda. To, lokacin shi Sufeto General ya kawo shawara, lokacin gwamnatin Buhari ne, suna soja, kuma yi bayanan duk irin wayannan abubuwa aka yadda. To, a taƙaice maganan ayyuka, ita PCRC, kamar da na gaya miki, cikin dalilan da yasa aka kafa ta, kuma har yanzu abubuwan da ake yi kenan, sai dai a yi ƙari kawai. An kafa ta ne don ta inganta hulɗa tsakanin 'yan sanda da mutane ta hanyoyi musamman biyu ko uku. Na farko, ba da bayanan na.
Kyautata mu'amala tsakanin 'yan sanda da al'umma.
Na.
Shin PCRC da community policing ya suke alaƙa su?
Eh, a watan kusan PCRC ita alaƙa ita ce ma community policing ɗin, tunda ita tana wakiltan mutane ne, al'umma. Sabili da haka ita kuma tsarin da ake magana a community policing, ana magana ne akan al'umma su taimaka wurin tsaro da kansu. To, inda ake ɗan samun bambanci kaɗan, wadda yake abu ɗaya ne ko wurin fahimta, shine ita PCRC ƙungiya ne da aka kafa ta tare da 'yan sanda. Doka ce daga cikin dokan da ta kafa 'yan sanda aka ƙirƙiro ta. Shi community policing ya jiɓanci ƙungiyoyi ne wadda suke ma ba su da alaƙa da 'yan sanda, amma sun taso su taimaka ma al'umma kuma a cikin al'umma. Shine kawai in ma akwai wani fahimta da ya rage, amma kusan yawanci waɗancan ƙungiyoyin tare suke da PCRC. Don PCRC za ta lura da yadda suke tafi da abubuwa.
Wato za a iya cewa PCRC ce ta haifar da community policing.
Ita ce.
Ce duka ɗaya dai.
Don yanzu duk ƙungiyoyin da suke tattare kamar muna a duk ƙungiyoyin da suke na vigilante group na wannan, muna hulɗa da su, muna ma rijista ɗinsu. Saboda ba zai yiwu ka tafi ba mu san ka ba, a kama ka ce ɗan banga ne kai. Bayan kuma akwai PCRC a wurin wanda 'yan sanda su suka fi sani a ciki. To, shine matsayin abubuwan da ake ke wannan. Kusan abu ɗaya ne, babu bambanci illa kawai wannan sunar kawai.
Ayyukan naku.
To, abin da nake cewa kamar ɗazu, ayyukan da muke yi akasari, kamar da na yi magana a baya, ya jiɓanci taimaka ma 'yan sanda wurin wayar da kan mutane akan aikin 'yan sandan ita kanta. A fahimci cewa ɗan sanda fa, kamar da ake cewa ɗan sanda abokin kowa. Kamar yadda ake tunanin ɗan sanda da kan shiga So ya zo ne an kafa shi ne don ya taimake ka.
Lallai kam.
To, mutane da yawa a ƙauyaku nan suna da rashin fahimtar kyakkyawan abin nan game da aikin ɗan sanda. Sannan abubuwa na biyu, muna taimaka 'yan sanda wurin lura da Shine muka ba sai lalai 'yan sanda sun yi.
Al'umman.
Al'ummance. Idan muka fahimci cewa kila nan wajen 'yan sandan da suke zaune a nan an turo mana su saboda mu suke mana aiki. So wajibi ne mu lura da yanayin zamansu da yanayin rayuwansu da yadda suke zamantakewa don su ji daɗin aiki. So muna yin wannan ta hanyoyi da yawa. Kuma dan ƙashin kanmu ƙungiya unguwanni sukan zo su tare mu kuma mu haɗa su a PCRC, mu tattara mutanen unguwannin nan da sauransu. Mu ce to kun ga ya kamata wuri kaza mu je mu 'yan sanda kaza. Muna gina masallatai, muna gina coci.
Wato a ƙungiyance kuma a naku ɓangaren kukan tallafa wa 'yan sanda da abubuwa ko kayan aiki ko wurin
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske mukan tallafa musu saboda ai mu suke ma aiki. Saboda haka tunda ko suna mana aiki.
Yaya kuke samun kuɗaɗen shiga?
Yauwa. A akasari kuɗaɗen shigan da ake samu a PCRC, ƙungiya ce mai mazaunan kanta na sa kai. Saboda shi maganar ya shafi kowa kuma laluran kowa ne. Sabili da haka in ma baka kare kanka ba, to za ka zo ka fitina da kanka, za ka fitina ka gudu. So da ya zama maka dole ka taimaka ma wannan. Ta wannan fannin ne muke sa muke karo karon kuɗaɗe yamu yamu. Akwai wanda suke duk wata suna da wani abubuwan da suke badawa. Kuma wanda suke da hali wanda yake ba suna cikin PCRC ba suna mukan tunkare su. Ce to kun ga wannan matsalolin nan da suke da shi, kuna da dukiya a nan wajen. Wajibi ne muna buƙatar 'yan sanda a wajen nan. To kuma ba su da wurin zama ko ba su da kaza da kaza da kaza. Mu gina mu zo mu ce musu ga wuri, ku zo ku zauna ku yi mana aiki. Yawanci duk abubuwan da ake na sa kai ne kuma da kuɗin mu muke yi. Ba ana ba mu ba ne ba kuma muna so su mana abin nan ba ne. Ba ma kasuwanci. Amin, amin.
Ciyaman, jihar Kaduna jiha ce da take maƙwabtaka da jihohi da dama.
Haka.
Kuma jiha ce da kusan in ce dama jihar Kaduna akan ɗan samu rikici wanda yake a cikin jihar. Amma yanzu ganin cewa jihar Kaduna za mu ɗauke ta ko a tsakiya za mu ce ko hanya. So akwai abubuwa wasu za su iya cewa laifukan ma baƙin laifuka ne a arewacin ƙasar musamman muka kalli garkuwa da ɗan adam wanda ya ci ya ƙi.
Haka. Haka.
Shin me ƙungiyar ku take na ganin cewa ta taimaka bisa ganin cewa ku kuke zaune da al'umma, kun fi kusanci da su, sannan kuma akan kawo muku rahotanni ko kuma kukan samu rahotannin sirri?
Haka. Haka. To gaskiyar lamari, kamar da kika yi magana, jihar Kaduna ta zama kusan a yanzu ina ji in bata zo na uku ba, za ta zo na huɗu a arewa maso yamma na Najeriya wurin waɗannan matsalolin na tara mutane da kashe-kashe da irin waɗannan abin nan. Mu a matsayinmu na mutane da muke abin nan, abu ne matsala ne da yake yana da wahala a ce 'yan sanda kawai a matsayin su jami'an tsaro za su iya magance abin. Saboda wanda suke waɗannan abubuwa ɗin yawanci akasarinsu mutanen da suke wajen. Biyu bisa uku ba baƙi ba ne, duk wanda ake zanta da su an kama su za su ce su daga wurin suke, za su yi bayanin yadda suke. To abin da muka yi mu a matsayi a ƙungiyance shine mu wayar ma kan mutane da cewar a sa ido. Na farko, kana zaune da mutum baka san yadda yake ba. Akasari duk abin da suke yi daga baƙi ne, daga mutanen da suke ba su bayanai ne. So duk wanda yake zaune da wuri muna gaya masa ka sa ido ka lura da kowanne. Duk wanda ka ga baka fahimci abin nashi ba ka sanar da mu. Abu na biyu shine muna da mutane a namu a yanzu wanda suke suna shige-shige, suna lura da duk yadda mutane ke tafi da al'amuransu. Da zarar suka zo za su gaya ma ɗan sanda, to ga fa abin da ake ciki, ga abin da ake ciki, wuri kaza fa ana kaza, ana kaza. In dai gaya miki ko kwanan nan an samu abubuwa da yawa da suka faru ana hanyar Birnin Gwari wanda aka shaida ma 'yan sanda, kuma 'yan sanda suka je suka kama waɗannan mutane. To akwai wurare da yawa da ire-iren waɗannan abubuwa ɗin ke faruwa. Mun alhamdulillah PCRC ta sami amfani da waɗannan musamman malaman addini, sarakunan gargajiya da kuma masu sana'a. Muna amfani da su wurin lura da irin waɗannan activities na mutane. Abin baƙin ciki ganin cewa wani abin ma yawanci matsalar nan gida ake yi, za a zo har gida ba a ƙauye ba. Kidnapping nan Kaduna ya zama ruwan dare. Za a zo har gida da bindigogi a abin nan. An yi ma ɗaya daga cikin mu ma an taɓa masa irin wannan abubuwa ɗin. Allah ya sauwaƙe. Ba da komai haka da aka yi sako shi. To.
Amma abin da yake muke cewa ala kulli halin, PCRC a yadda take yi shine wa'innan shugabannin anguwanni yanzu sun kafa, mun gaya ma mutane kowane anguwa yanzu ana a Kaduna suna da ƙungiyansu da ba su bacci, wasu na bacci, wasu na tsaye, saboda su wadda za su shigo yau da wadda za su shigo gobe. Yauwa, sai wa sanya idanu saboda a ga wane ne suke zuwa. Da an zo ko kafin a zo za a sanar da 'yan sanda. Idan kuma akwai wasu abu ne wanda suka faru na hanyar ƙauyaku kamar yadda ne muke magana, mutanen garin yan sun fara ba da haɗin kai, malamai da yawa sun fara ba da haɗin kai, ana samun rahotanni, muna samun kaza ana kaza. So akasari abin da muke yi kenan ta wannan ɓangare. Kuma a jihar Kaduna yanzu ina ganin ana samun ci gaba. Illa kawai a gurguje, matsalan da muke cewa za a iya samu shine har yanzu halin da ake ciki, wasu mutane suna gudun ba da bayanan na sirri. Ga abin na damun su, kamar suna zaune da waɗannan mutanen, suna jin tsoron kar su je su ce ga fa su wai za su zo a fafar masu. Amma muna fatan insha Allahu da yadda ake cika kuma daga yadda mutane suka fara farga cewa tun da wa'incan mutanen ma suna tare da su ne, to mu ma za mu yi. Sabili da haka duk abin da zai zo, to 'yan sanda za su samu aikin su mai sauƙi insha Allah.
Ciyama ya ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi.
Haka, haka.
Ɗan sanda abokin kowa.
Ya.
Haka ake cewa.
Haka.
A yadda kake mu'amala, kai ka zama a tsakiya. Ga 'yan sanda, ga al'umma.
Haka.
In an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Wani kira za ka yi wa jami'an tsaro wurin ganin sun kyautata mu'amalar tasu da al'umma, saboda hakan zai taimaka su samu rahotannin sirri? Kamar a bayanin ka na ɗan da kai baya, ka ce akwai abubuwa amma mutane sukan ji tsoro su sanar saboda abin da kan je ya Kila na sanar wane kaza ina zaune da shi yana wata sana'a da doka ba ta yadda da ita ba.
Zai zo na.
Na zo jami'an tsaro ko ya faɗa a ƙungiyance ƙungiyar PCRC, labari ya zo wa wancan ta ina, kaga gobe zai ji tsoron faɗakarwa, sanar da wannan bayani saboda abin da ya samu kanshi. Wanne kira za ka wa jami'an tsaro na ganin cewa su kula? Wani sa'in kila rahotannin nan daga ɓangaren su, wani sa'in rahotannin nan daga ɓangaren wanda ya faɗa ne, zai ce ai na je na kai, rabu da shi.
Gaskiya ne. Watan duk inda tafiyan da ake yi akwai bara gurbi. Wayannan mutanen daga ganin yadda suke yi, kasan suna da masana a cikin gida. A gari suna da mutanensu. Kuma idan mun fara duba ta wani fannin, za mu iya cewar taimakonsu ne su wa'ancan suke samu. To abin da shi kalma ta jami'an tsaron nan, musamman 'yan sandan da ke taimaka ma wa'annan, inda sun su ji tsoron Allah, su sani sun yi rantsuwa za su kare al'umma ne. Kuma ita duk cin amana a irin wannan, in dai al'umma kake karewa, ka ce kai za ka ci amananta a haɗa baki a cutar, to ba za ka ji ko ina ba, sai Allah ya tona asirinka. A ji tsoron Allah, a tsare gaskiya, a daina kuma a haɗa kai da al'umma don a kare wa'annan mutanen. A wata sa'ilin nakan ba su uzuri. A gaskiya mu a matsayin shugaban al'umma muna ganin ya kamata gwamnati kar ta sakaci, musamman gwamnati a mataki na uku. Ɗan sanda ba ƙauyen da za ka je ba shi. Akwai shi a local government, akwai shi a jiha, akwai shi a ƙasa ko ina. To abin da ya kamata gwamnati ta yi shine muna neman a wadata 'yan sanda da yawa. Abin kunya a Najeriya shine a ce ƙasanmu muna da yawan mutane sama da miliyan 200 da wani abu. Amma yawan mutane a Najeriya ba su wuce 300,000 da wani abu.
Su jami'an.
Eh, wadda a yadda tsari yake na ƙasashen duniya. In kika je Malaysia, irin su Indonesia, developed countries, ƙasashe masu tasowa na Asiya, wanda yake ba su ma kai mu ba, da wanda ke sauran mu. Za ki samu duk da yawan su, yawanci akasarin su za kowane mutum ɗan sanda, a cikin mutane 10 akwai ɗan sanda ɗaya. So sai kuma ka samu wani abu laifi. To muna buƙatar 'yan sandan ƙwarai da gaske. Na biyun su kuma ya kamata a wadata 'yan sandan nan da kayan aiki. Duk inda muke kallo ba ɗan sanda a jiha, ba shi a local government.
Ne gwamnatin tarayya ta duba da kuɗin da ake sawa a kasafin kuɗi na ƙasa. Mu mutane al'umma, musamman a PCRC, mun sha wannan rubuce-rubucen. Budget ɗinsu ya yi kaɗan. Mutumin da ke tsare al'umma ya aiki awa 24, ka zo ka ba shi kuɗin da yake bai kai abin da za ka ba wata ma'aikata ba. Abin da saɓanin hankali. To muna kira da shugaban ƙasa da 'yan majalisu su tsaya su dubi yadda tsarin nan yake. Ba fa za a cimma wannan nasara ba idan 'yan sanda ba su samu kayan aiki da isassun kuɗi ba. Wannan shine abin da yake ɗaya daga cikin matsalolin da su mun sani suna fama da shi, kuma mu kullum a PCRC muna magana irin
Eh, haka. Masu kallo, tattaunawar mu kenan da shugaban hukumar PCRC ta jihar Kano, Kaduna, wato Alhaji Abdul Hassan. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗauki wannan saƙo a takaici.
Ni babban Inspector General na 'yan sandan ƙasar Najeriya, Muhammadu Abubakar Adamu MNI. Ina kallon shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa daga tashar NTA Hausa. Ina son duk ku dinga kallon shirin da yake zuwa muku a duk mako.
Madalla, barkanmu da dawowa. Ciyaman, wannan yana daga cikin ƙalubalen 'yan sanda. Amma an ce abin da ke hannunka da shi kake amfani da shi. Su ma akwai buƙatar ko yaya, tunda yanzu an samu nasara kamar a ƙungiyance yadda ka ba mu a baya cewa kuma kukan taimaka musu. Su ma fa akwai buƙatar su taimaka ɗin, saboda hakan ne zai sa jama'a su zo kusa da su. Idan zan baka rahoto kuma na tsorata da kai, ba zan iya faɗa ba. Ku kuke tare da al'umma kuma kuke tare da su, a tsakiya kuke. Akwai buƙatar ku daɗa wayarwa da 'yan sanda kai da faɗakar musu cewa abin da kake da shi kai amfani da shi, ka ga irin gudunmawar da za ka bayar. Idan aka yi la'akari da cewa ɗan sanda shi ma mutum ne, yakan sa gamu da ƙalubale iri wata sa'a ma har ya rasa ransa. Amma aiki ne na kishin ƙasa, na bautawa ƙasa. Sai fa ya jajirce ya cire wani abu, sannan za mu haɗu mu magance matsalar tsaron nan. Wane kira za ka yi musu?
To, yana da kyau, duk da idan kullum kana ta kiraye-kiraye a yi, a yi, a yi. Gaskiyar lamari, idan ka duba da kyau, akwai wata tsari a 'yan sanda wanda yake sai an lura da ita sosai. A kowane mataki na shugabanci na 'yan sanda akwai matsala. Kwamishinonin 'yan sanda sai sun sa ido a kan ayyukan da ma'aikatansu suke. Akan samu irin wannan ba wanda yake duk yadda ka so ka taimaki 'yan sandan, tunanin cewa akwai wasu bara gurbi a gurinsu, ba za ka iya yi ba. Wannan yana cikin abin da ya sa akwai cases da yawa irin wannan matsaloli da muka samu, wanda za su ce sun yi meeting wane da wane a gari kaza, a ƙauye kaza, tsakanin shi da 'yan sanda. Yana fitowa sai ya ji in sun zo mutanen sun zo su kama shi, ka gaya ma wane wane kaza ba. So kaga abin da kuka yi maganan sirri da jami'an tsaro, sai kuma ka zai ka ji a wurin mutanen da yake su ne aka yi ma laifin. So wannan sai an su shugabannin nan sai sun jajirce su tabbatar da cewa yaya ma'aikatan su ke aiki. Duk da suka duba suka sa ido suka ga cewa akwai wasu matsala da aka samu daga wannan, to wajibi ne fa su cire wa'innan mutanen. Wannan su suke kawo babban matsala. Kuma kamar yadda ne wannan ba roƙo ne ba, tunatarwa ne, tunda aikinsu ne ya kamata su yi. Ni kawai abin da za mu yi a ƙungiyance, abin da muke gaya ma 'yan sandan kullum shine, idan kuna da wani matsala, idan mun kawo muku rahoto, za ku riƙe shi in confidence. Idan kuka ce ba za ku riƙe shi in confidence ba, to ba za mu yi ba. So mun sha gaya musu irin wannan, sai mu ce to sai mu tsaya, in mun zo sai mu kare kanmu. In kun yi ba ku yi, to ma'ana ba a samu abin da ake so. An kafa mu saboda mu taimake ku ne. To kuma muna taimakon ba mu samu abin da ya kamata. So wajibi ne ya kamata muna roƙon su jami'an 'yan sandan nan su taimaka wannan salo da wasu daga cikinsu bara gurbi suke na wannan cin amanar su daina.
Saboda a samu shawo kan wannan matsalar, kuma a samu mutane, al'umma daga cikin mutane su fito su taimaka musu da bayanai da Allah zai sa a samu maslaha kai. Kusan shine muhimmin kiran malam.
To ciyaman, Allah ya
Amin, amin.
Ciyaman, banda ƙungiyarka, banda 'yan sanda, al'umma ko kuma in ce iyaye, akwai irin gudunmawar da ya kamata su bayar na sanya ido akan abokan mu'amalar 'ya'yansu da ina suke zuwa don ganin an magance matsala. Idan muka ɗauki wannan matsala ta garkuwa da ɗan adam, wani sa'in aka bi aka bi sai ka ga akwai wani wanda yake da alaƙa da wannan mutum, ko maƙoci ko ɗan uwa ko abokin mu'amala da ya sanar, don ba za ka zo ka ci yaƙi ba sai ka san gari. Wani kira za ka yi?
To, iyaye, wata abin ya kai ma la hawla wala quwwata. Don kwanan nan akwai rahoton da mata ne ma ta sa aka sace mijinta. To kin ga irin wannan yanayin sai ki tsaya ki tunani wani irin lalacewa ne ta kai ga haka. Balle har maganar ɗa da uba. Wajibi ne, kamar yadda muke magana cewar tarbiyya ta kai ma mataki mataki. Amma duk matsalar da ake samu ita tsaro tana fara tun daga gida ne. Barin 'ya'ya barkatai su riƙa yawo a titi a irin halin da ake ciki yanzu haɗari ne. Kuma kamar yadda muka yi magana, yawanci duk abin da ake yi da gida ake haɗawa. To dole a yi kaffa kaffa da maƙoci. Ba na ce a guji maƙoci ba ne. A'a, kar ka zama sakaka. Duk abin da za ka yi yanzu, tunda ana wani matsayi ne ba a warware ba. So idan ka sai wani abu mai amfani da ka san wani zai amfani, to ka yi a gidanka. Don wani in ya sai mota ne ake zuwa a mai cinne, ko in ya yi fentin gida ko ya yi wani abu. So iyaye game da ɓangaren yara dole su sa ido. Kuma kai kanka a gidanka za ka duba yadda za ka rayuwa don ka kau da sharrin maƙocinka. Maƙoci yana iya zuwa ya zauna kuna tare da shi, ko kuma ya zo ya wuce ne. Abin takaici yanzu akwai a nan kwanan nan rigingimun da aka yi ko na ABU nan duk haka ne. Wanda aka riga aka yi abin nan su ne suke zuwa su hau mashin su zo su zaga wurin, an bar su, mutane ne aka mai da shi tashan abin nan. Wannan kuskure ne. Sabila haka duk sirrinka ana kallo. So wajibi ne duk abin da ka ga baka gamsu da shi ba, ka gaya ma 'yan sanda ko ban yarda da abin da ake yi a wuri kaza ba. A matsayinka na magidanci mai, za su yi zuwa su ce to wannan ne ba a kyau ne da ku tashi. To ya kamata a yi kaffa kaffa kuma a sa ido. Yanzu akwai yara da yawa da aka shige da su cikin wannan matsalar. Akwai cases da yawa wanda yake yaran su kama iyayensu. So abu ne wanda ya jibanci tarbiyya, ce ɗa ya ga uban shi da arziki zai je sa kidnapping ɗin shi. So wannan lalacewa
To, ai ciyaman, ga mata ta kai miji.
Eh, to ga mata ta kai miji.
Subhanallah.
Saboda haka, kin ga wani abu ne wanda yake sai an ga ƙarshe. To ma kai tana da gado. Haka menene ne ƙarshen da yake da shi? Ɗa ya iya zamo cewa bai son uban shi, uban shi yana da gado ya ƙosa ya. Amma shi ma duk da haka za ki ga daga tarbiyya ne. Ba wani ɗan da zai kai uban shi saboda shi ma ya san uban shi ya mutu gadon shi ne. So wajibi ne a kula da tarbiyyan yaran sosai sosai, a ba su ilimi na gari, musamman addini wanda zai sa musu tsoron Allah.
Ciyaman, wani fata gare ka ga ƙungiyar PCRC nan gaba ba a jihar Kaduna kawai ba?
To gaskiya watan fata, ina mata fatan Allah ya sa ta kai gacin da za ta wayar da duk mutanen Najeriya mu yaƙi fitinan da ake da kanmu. Wani daga cikin, sabili da haka an ce ba gagare ne sai lokacin daga ne kawai take bambantawa. Amma wa insha Allah ta'ala yadda aka ɗauko abin ga nasara a hankali, sai dai kawai kuma PCRC mu a nan ne kawai muke da sakaci. Yan kudu sun fi mu, sun yi nisa ƙwarai. A nan ne saboda rashin wayewa da yawa a arewa da fahimtar ƙungiya. A yanzu ne muke cicciko ta muna nuna mutane ga fa ga kuma abin da ku yi, 'yan sanda ga abin da ya kamata ku musu, kuma jami'an tsaro ne kamar su. Saboda haka ina kallon insha Allah ta'ala ɗan shekaru ɗan ko watannin nan za mu kai ga gaci, mutane da kansu su yi.
Ciyaman.
Ƙofar ka a buɗe take ga masu kawo maka ƙorafi?
Eh, ai mu kullum ko dama abin da muke ƙoƙari ganin cewar akalla a ƙasar za mu kai, kuma a buɗe take, illa kawai wani lokaci in ka ce ko ba a buɗe take, sukan dubi abin nan. Duk abin da aka ce gashi an samu matsala a wurin mutane, al'umma za su yi shi yasa.
Dama abin da nake nufi na ƙofa a buɗe, cewa wani al'amari faruwa sai a ce bari a tuntuɓi ciyaman ɗin PCRC, zai iya shige mana gaba kan kaza.
Eh, muna yin wannan, musamman abin da ya jibanci 'yan sanda da mutane. Ko dama ba ma shiga wani abu matsala da soja, mu 'yan sanda ne kawai muke. Ko wani matsala da yake gagarumi wanda ba a fahimta ba, za a tuntuɓe mu. Ko dama abin da ya sa 'yan sanda suka kafa mu kenan da 'yan sanda. A buɗe take kowane lokaci, duk wanda ke da matsala da za mu iya ba da, za mu taimaka. Amin.
Mun kammala. Akwai wani abu da za ka ce?
Eh, a'a. Kusan abin da zan yi kira wadda yake shine na ƙarshe, ina kira ga al'umma da don Allah don Annabi ƙungiyar PCRC ɗin nan su rungume ta. Mai taro mai sisi da ya ga cewa zai iya yi don ya ga cewa ta haɓaka don a cimma biyan buƙata. Mu a nan jihar muna da wasu ƙungiya da ake ce musu marshals.
Da kyau.
Da duk mun kafa marshals da yake ba ƙaddamar da ita officially ba. Su wannan marshals su ma za su shiga ciki ne su taimaki 'yan sanda a aikace. In patrol ake da su za a yi, in wani abu ne da ke da su za a yi, saboda su cika giɓin da ake samu na 'yan sanda.
Da kyau.
So sabida haka suna buƙatar taimako, tunda ba wani albashi ake sa kai ne. Mu muke biyan kanmu, yawancin mu duk muna aiki 'yan kasuwa ne.
Eh, haka.
Eh, sabida da haka wajibi ne al'umma, ina kira da Allah a ƙoƙari a taimaka ma wannan ƙungiya a community. Kowane ƙungiya a neme ta, suna nan ba inda ba PCRC.
Da kyau.
A neme su mai taro mai sisi a taimaka masu saboda su kawo matsala, su shawo kan matsalar nan da ake na wannan rashin tsaro a ƙasan.
To ciyaman, Allah ya taimaka.
Amin.
Masu kallo, idan kuna bibiye da mu, tattaunawar mu kenan da Alhaji Abdul Hassan, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar PCRC ta jihar Kaduna. Ranka daɗe, mun gode.
To, na gode.
Allah.
Na gode.
A madadin waɗanda suka taimaka shirin ɗan sanda abokin kowa ya zo muku, ni Aisha Abubakar Muhammad nake cewa a tara mako na gaba domin ganin wani sabon shirin.